Hakikanin matsalolin da a yau gidajenmu da yawa suke fama da su, da makarantunmu, da masallatanmu, da ofisoshinmu, da ƙungiyoyi, da ɗariƙu, da abubuwan da ake fama da su tsakanin wane da wane a kasuwa, da matsalolin da wane da wance suke fama da ita, gaba ɗaya abin da ake ce maka, da a ce za a aikatar da irin shawarwari da nasihohin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da an fita daga cikin wannan ainihin matsala baki ɗayanta. Dubi irin yadda Jabir ya samu kanshi a halin takaici da matsala da galabaita ta rayuwa da rasa idda zai saka kanshi. Mahaifin shi dattijo ne, aka kashe shi a wurin jihadi, ya bar mishi ‘ya'ya ƙanne ‘yan tira gutsa mata guda tara, ‘ya'ya ƙanne mata guda tara, ‘yan tira gutsa, ‘yan ƙanana, ba wadda ta isa aure. Sannan ga ɗimbin bashi, kuma ga masu bin bashi sun kafa ƙahon zuƙa, saboda suna ganin akwai wata ƙatuwar gona mai cike da dabinai, za a zo a yayyanka musu ita su kuma su samu. Me kake tunani a mutu a bar wa yaro ɗan shekara 17 irin wannan fitinar? Na kan ya zauna sai ya tagumi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kiraye shi, ya ce me yasa kullum sai in ganka cikin tagumi da damuwa? Sai ce me yasa ba zan zauna cikin tagumi da damuwa ba? Mahaifina kafin ya rasu ya kira ni ya ce babu wani rai bayan naka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake ji sai nawa. Amma kuma gashi za a kashe shi, yana ji a jikin shi cewa gobe yana daga cikin farkon waɗanda za a kashe, kuma gashi an kashe shi. Ya mutu ya bar basuka da 'ya'ya da kuma ainihin matsaloli na rayuwa, ya ce ya bari a hannuna. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara kwantar mishi da hankali tukuna, ya nuna mishi cewa mahaifinka da ya mutu a wurin jihadi to bai mutuwar banza ba, ba kuma asara yi ba, domin yana ainihin can a aljanna. Kaga yanzu hankalin Jabir ya kwanta. Na biyu, abin da ya biyo bayan bashi kuma ya ce ka gaya musu duk mu haɗu da su a wannan gona. Aka yi sammako, irin alhazai ne na birni waɗanda sun saba da mugunta, ba su da tausayi, don haka da sassafe sun riga kowa zuwa gonar. Da suka je tsammanin su gona za a yanka musu. Dama menene suke bin bashi? Dabino ne. Annabi ya sa Jabir ya hausa mai rinka kakkaɓowa, aka bi aka auna wa kowa aka biya shi bashi. Ragowa kuma Annabi ya ce ka je ka ci da waɗannan marayu, ya ce kuma in sun girma ka zo ka gaya min, za a san yadda za a aurar da su. Ka duba irin waɗannan matsaloli waɗanda za su sa bugun zuciya ta kar mutum, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya maganin su. Daga lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sanarwa ya ce ana aula bil mu'minina min anfusihim. Daga yau duk wani mumini ya sani da cewa ni ne mai gidan shi, kuma na tsaya mishi, kuma na fi shi sanin da damuwar matsalolin shi. Man taraka malan faliwarasatihi, wanda duk ya mutu ya bar dukiya, magada su je su gada su raba. Wa man taraka ahlan wa dainan fa ilayya wa alayya, wanda ya mutu ya bar bashi da iyalai, bashin yana kaina, iyalan kuma a kawo min, zan ɗauki nauyinsu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A nan wace matsalar ta rage wa maraya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai ainihin warware ta ba? Babu. Da wannan zaka gane gaskiyar waƙan da baffan shi dattijo Abu Talibin yake mishi, yake cewa wa abyadu yustasqal ghamamu biwajhihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Manzon Allah gata ne ga duk wata mata da miji ya mutu ya batta. Manzon Allah shine uba ga duk wani maraya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kar ku manta kirarin da uwar gidan shi Khadijatul Kubra ta mishi, da take ce mishi kalla la yukhzika Allahu abadan. Tace na rantse da Allah har abada ba zai wulaƙanta ka ba, Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Daga cikin abubuwan da ta lissafa, sai ta lissafa kana taimakon marayu, kana taimakawa gajiyayyu. Duk wanda ya shiga matsala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za ka tsaya mishi. A ƙarƙashin wannan, Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama rahma ce kamar yadda Allah ya bayyana a cikin Alƙur'ani, kuma haske ne. To wannan hasken ina son jama'a su gane bai disashe ba da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin ga Alƙur'ani nan ana karantawa, ga sunna shi nan ana karantawa. Wannan rahmaniya wadda ya zo da ita bata ragu ba ko kaɗan da rasuwar shi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma al'ummar musulmi ne aka samu taka'usi, ja da baya, da ƙarancin gogewa game da ilimin sunna, da ƙarancin masaniya game da sirrori na Alƙur'ani. Shi yasa ga Alƙur'anin ga sunnar a gaban mutane, amma kuma suna tare da matsaloli, matsalolin da ke saka musu hawan jini wanda ke bugun zukatansu suna mutuwa. Abin da wannan magana take nufi, a yau duniya gaba ɗaya ta kama da wuta kaf, fire on the mountain, ko ina yanzu wuta ta kama, imma na siyasa ko na addini ko na tattali ko na ƙabilanci ko wani abu daban. Babu inda ake zaune lafiya a yau a duniya. A ƙarƙashin wannan, ina Alƙur'ani, ina sunna? A yau ƙasashen musulmi sun fi kowaɗanne ƙasashe shiga tashin hankali da damuwa. Ina Alƙur'ani da sunna? Inda za ka gane cewa ba kuɗi ba ne, ba dukiya ba ce, ba yawan mutane ba, ba yawan malamai ba, ba yawan ƙwararru ba. Ƙididdiga ta nuna cewa ƙasashen duniya na musulunci sun fi ko'ina dukiya, amma kuma musulmi yau sun fi kowa mabarata da galabaitattu, talauci ya fi bayyana a cikinsu. Mu ne muke da mutane irin su Sayyidina Umar waɗanda suka assasa tsarin gudanar da mulki a bisa hasken Alkur'ani da sunna. Me yasa a yau mu ne siyasa ta fi kowa rikicewa a duk inda ka same mu a duniya? A yau ƙasashen Larabawa inda aka rubuto waɗannan littattafai, a inda wahayi ya sauka, gaba ɗaya suna cikin ruɗani na siyasa, suna cikin ruɗani na tarbiyya, suna cikin ruɗani na tattali. Me yasa? Barin wannan hasken da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Don haka idan har Annabi ya yi amfani da Alkur'ani da sunna ya daidaita kan waɗannan sahabbai, ya warware matsalolinsu, to babu abin da zai sa a yau ba za a iya amfani da Alkur'ani da sunna ba wajen a daidaita kan musulmi a kuma warware matsalolinsu, sai in an samu gazawa game da kyakkyawa ko ingantacciyar fahimta ta waɗannan ƙur'ani da sunna, ko kuma an yi musu kyakkyawar fahimta amma kuma kowa ya hau dala da gwauron dutse akan cewa inda ya kwana a nan zai tashi. To in ɗayan waɗannan suka faru, babu shakka al'umma za su samu kansu a cikin halin da suke ciki. Samuwar kai a cikin wannan halin kuwa to barazana ce na cewa ƙarshen al'umma ya taho, domin duk al'ummar da ta zama ba ta cikin haɗin kai, duk al'ummar da ta zama babu zaman lafiya a tsakaninta, duk al'ummar da ta zama ƙiyayya ce da gaba a tsakaninta, ganin ƙyashin juna da kuma wulaƙantar da juna, rayuwa akan rashin bin tsari, to babu abin da zai sa wannan al'umma ba za ta hallaka ba. Allah ya kiyaye. Don haka kaji wannan fa'ida ta farko abin da take isharantar maka, matsala duk yadda ta kai matsala, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na iya maganinta da izinin Allah. A nan zan tunasashe ka magana wani katafaren Bayahudi wanda yake cewa wallahi rigingimun da duniya ta samu kanta a yau, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa ɗinkewa, da Muhammadu annabin Larabawa na da rai, da ya warware waɗannan rigingimun kaf, yana kashin gida yana shan kofi guda na shayi. Allahu akbar. Na daga cikin hanyoyin tabbatar da gaskiyar abokin jayayya shine abokin jayayya shi ya ba da shaida ta gari akai. A duk duniya Allah ba shi da makiya irin Yahudawa. A duk duniya manzon Allah ba shi da makiya da suka tsane shi suka ƙi jinin shi irin Yahudawa. Amma kaga wannan katafaren ba Yahudi, Allah ya matsa bakin shi ya faɗi irin wannan gaskiyar. Waɗannan irin maganganun jama'a akwai inda na tattala zan kawo mana ire-irensu sun kai guda 50 waɗanda muka bi muka tattaro su abrar tarih a tsawon tarihin daga zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwa wannan zamanin, irin yadda waɗannan kafirai da su suka rikita duniya Amma suka ba da shaida cewa da Muhammadu ne da ya ba da shawara kaza, da shi ne da ya san yadda za a yi. Kenan duk wani rudani da ke faruwa, na'am, a bisa saninsu ne. Haka abin yake. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga makircinsu.